Rusau na ci gaba da gudana a sassan jihar Kano bayan rushe wasu sassa na filin Idi kasuwa, waɗanda gidaje ne waɗansunsu an tare, wasu kuma ba a tare ba, yayin da wasu guraren filaye ne. Duka waɗannan guraren gwamnati ta durfafe su a cikin ayyukan da take yi da nufin yin gyara game da abin da ta zargi tsohuwar gwamnati ta yi na siyar da kadarorin gwamnati ba bisa ka'ida ba. Mutane daga yankuna daban-daban daga cikin waɗanda wannan abu ya ritsa da su suna ci gaba da nuna alhininsu game da wannan ibtila'i da ya afka musu, musamman al'ummar unguwar Salanta waɗanda rusau ɗin ya bi ta kansu daga tsakanin shekaran jiya zuwa yau. Yayin da suke jawabi sun yi ƙorafi game da yanda masu rusau suka mu'amalance su. Wani ma cewa yayi akwai waɗanda aka kange gidajensu suka ja katanga ba a rushe nasu ɓangaren ba, waɗanda ba su da ƙarfi ba su da hanya su ne ake rushe musu gidajensu. Sai dai kuma daga ɓangaren mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, magoya bayansa na ci gaba da wayar da kan mutane akan cewa mai girma gwamna bai nufaci rushe gidan wani ko muhallin wani ko rumfar kasuwar wani ba. Kawai dai gwamnatin ta mai girma Abba Kabir Yusuf tana ƙoƙarin ta dawo da kadarorin gwamnati wanda take zargin tsohuwar gwamnati ta siyar da su ga al'umma ba bisa ka'ida ba. Duka waɗannan abubuwa da ne muku tsokaci, ku saurare su cikin bidiyoyi masu zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun wayi gari ranar 14 ga watan 6, 2023, jami'an hukumar raya birane ta jihar Kano, wato KNUPDA, ta shigo wannan unguwa tamu, ta rubuta mana jan fenti, ta yi tagging ɗin shi da remove. So ba mu san me yake faruwa ba, saboda dukkanin mu mazauna wannan unguwa da mamallaka filaye da gidaje a wannan unguwa muna da abin da ake kira C of O, ita ce ƙarshen takarda mafi daraja a hukumance ta mallakar ƙasa. Muna da ita, sannan kuma muna da takarda ta building approval, wadda ita ce ita ma ƙarshen takarda na ba da dama a yi gini a hukumance. So duk muna da wayannan. So da muka tashi muka zo kwamiti na wannan unguwa, sai muka yanke shawarar cewa to a'a, tunda mun ga sunan hukumar da ta rubuta mana wannan remove din, ai ya kamata tunda muna da ilimin mu, muna da wayewar mu, sai mu je mu samu shugaban wannan hukuma mu ji me yake faruwa. Washe gari ranar 15 ga wata, wasu daga cikin mu ƙarƙashin kwamiti da aka yi suka je hukumar ta KNUPDA, suka nemi ganin MD, ba su samu ganin MD ba, sai suka samu wani darakta, suka ce mu kaza kaza kaza, an zo an sa mana jan fenti jiya cewa sai ce eh, ya ce wallahi shi iya abin da ya sani, wallahi wannan order from the above ne kenan, doka ce daga umarni ne daga sama. Ya sai ce umarni ne daga sama. Ya ce amma wallahi ba su san komai akan aikin nan ba, dan ma su wallahi in banda akan mu ma da wannan da aka fara wannan jan fentin, su ba ma a sako su a cikin wannan harkar ta rusau da ake yi a jihar Kano ba. Ba su san komai akai ba. Kawai daga gidan gwamnati ake tsaro, komai ake zuwa ake yi, su ma ba a sa su ba. Ya ce kuma gaskiya tsakani ga Allah, wallahi wannan abin da ake yi ba akan ka'ida ake yin shi ba, ba daidai ake yin shi.
Wannan kai ma kana da gida nan ne kenan?
Ina da gida kuma ina da fili.
Ina ne gidanka?
Wannan gidana ne da kake gani gashi.
To kamar an fara cirewa ai.
Eh to ai ka san idan suka zo, kamar mu abin da muke zargi ma tare suke, in za su taho suna towa ne tare da 'yan daban su. Yadda idan daga sun fara rushewa, su kuma 'yan daba sai su fara barna su cicire. Kun gani nan gashi nan ga gaba ɗaya sun cire komai, duk ga ragowar guraben na unguwa kamar yadda kuka gani.
To baka da katanga nan ne?
Duk sun rushe ta, ai rushe an rodi, an rodi.
Gate ɗin wace?
Barayin ne duk suke cire.
To yanzu tun daga wannan lokacin da aka zo aka yi muku wannan cewa ku dakata, shin kun yi hanzarin zuwa ku sanar da kotuna ne ga halin da kuke ciki?
Kuma a gaban hukuma. So wallahi mu abin da muke zargi, dan zargi ne ba mu da tabbas, kamar su kansu kotuna tun daga ita harkar shari'a ƙasa, kamar kotunan jiha ne suke da ikon yinta. So kamar wallahi zai a compromise.
How? Kamar yaya?
To ba sa ba da order.
Kun nema ne ma?
Da yawa mutane sun nema ba su saba ba su saba.
Ku da kanku yanzu.
Dan wani ma insider ma akwai wanda yake gaya ya ce wallahi gwamnati ta ba su umarni kada su sake su entertainment din duk wani wanda wannan sauyi affect su ba shi wata court order.
Assalamu alaikum. Akwai wani abu wanda mutane ba su sani ba a wannan harka da ita gwamnati take. Akwai can gaba gashi nan na hasko muku gidaje ne ga su nan, ka gan su can, su ne na farko daga can titi a biyu Kerot. To gaba ɗaya aka zo aka sa jan fentin nan, daga baya wai sai aka goge, wayan ce akwai ma'aikatan KNUPDA su wai su huɗu a kwatas sun je sun yi abin nan an ban musu. Da aka sai suka yi wata katanga tsakaninmu da su, gashi nan suka kange mu, wai mu ba mu da hanya.
Su yanzu gashi can an ƙyale su, suna su ne suke kallon ainihin BUK Road, mu ko muna baya wajen Salanta. Su ne wayannan gidajen namu, mu kuma kun su. Yanzu daga mana wai kafa suka yi, wai sun daga mana kafa wai kwana 3 mu fidda iyalanmu, in ba haka ba su zo su rushe da kayan da duk yake ciki. To wasu daga cikinmu gaskiya ba yanda za su, kawai suna kwashe kayansu saboda masu ƙaramin ƙarfi ne, ba su da ƙarfin da ce za su bashi. Da Allah dubi yara, dubi yara ga sunan sun samu kasuwa. Wasu tun jiya muke tare da su, mu muna kange dukiyarmu, su kuma suna so sun shiga sun ɗiba. Ni ban taɓa ganin zamani irin wannan zamanin ba. Dama haka Allah yake, duk lokacin da za ka yi zaɓi baka ce Allah ya zaɓa mafi alkhairi ba, billahi azum sai ka haɗu da matsala a rayuwa. A bar Allah ya zaɓa wa mutane abin alkhairi, amma ina an amfani da yara marasa mutunci. Don Allah dubi wannan mota ce wasu daga cikin masu ɗiban kayan ma suka ɗauko, take ɗaukan musu kyamare wanda ba zai ɗauku ba na mutane. Ga sanan za ku kula, ga yana za ku kula, ga shi nan duk da kaya da komai, ga yana da sanduna da adduna, baka isa ka hana su ba. Mu abin da yasa bayan dasi da mu, mu ma muna da yawa a gun, shi yasa bayan dasi da mu. Wannan abu dai sai dai Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ka ba mu da zaman lafiya a rayuwarmu. Shi arziki na Allah ne, arziki na Allah ne, ba wanda ya sai halaka ka. Emefiele, Bawa na EFCC duk suna prison, duk sun yi abin da suka ga dama, sun gama suna prison. Balantana dan lokaci kaɗan mu muna ganin insha Allahu duk wani wanda yake da wai shi Gandujan nan ma me mana zafi da shi da can ma mun so shi ba, balantana yanzu harka ce ta gari, gwamnati ta fitar da abu, kana ganin kana da hali da zaka aika zaka yi kasiya, amma me mana zafi mu da Ganduje? Kwankwaso da shi da Ganduje su suke matsalar su, amma bai dace a ce an shigar da al'umman musulmi cikin wannan harka ba. Bai dace a ce an shigar da al'ummar musulmi cikin wannan harka ba. Kuma kowa ya shiru a ƙasa, ba wanda ya magana, ba wanda ya magana. Kano ba sai 'yan tsirarin malamai ga sunan su suka yi magana, amma kowa ya shiru. Kaji wannan duka ne wanda wani makoci gida yake dan cire kyabaransa, tunda harkan nan kyamare na gidansa ni na sani akwai kyauran 200,000, 150 da haka yake zarewa ya riƙe kansa asara. Allah ya taimaka musulmi da musulunci a duniya. Ya Allah ka taimaka musulunci da musulmai a duniya. Allah ka mana ƙarshen wannan abu. Ya Allah kai ne mai canja al'amari a duk lokacin da ka zo. Minti ɗaya yanzu Allah kana iya canja. Allah ka canja mana wannan al'amari. Allah ka kawo mana wata mafita wanda wannan abu zai tsaya cik, a kyala sauran mutanen da ba su yi asara ba su samu kwanciyar hankali a rayuwarsu.
Ke gani nan shine Kwari Market. Nan ba a musu barna yadda ya kamata ba, amma ku biyo ni mu ga yadda kanan labarai yake. Eh, wait, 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 bayan tsallaka in nuna wa ɗan kallo su shaƙata su ma. Allah mai da alkhairi yan kasuwar Kwari. Allah mai da alkhairi. Allah mai da alkhairi. Allah mai da alkhairi. Ga wata mota can kun ta cika kaya makil, la ilaha illallah. Su sun rasa ma mai ma za su ɗiba ma. Wallahi sun rasa mai za su ɗiba. Wallahi inna lillahi wa inna. Ko Kwari Market ya Rasulullah. Ga wani can tile yake cira dan wahala. Shege dan iska dan wahala, wai tile yake cira, kaji dan iska. Ya Rasulullah, Kwari Market, Kwari Market. Kwari Market, Kwari Market, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kai. Allah mai muku da alkhairi, Allah mai da alkhairi. Allah mai da alkhairi. Kai ganima, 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 mutane sun rasa ma me za su ɗauka sabi. Ji wani yaro, la ilaha. Jibe shi wani roli da ya ɗauko ya fi ƙarfin sa amma da rage tafiya. Kai. Kai daga san kayan ubansa, inna lillahi. Ina ma mai gashi yana gurin nan. Kai, la ilaha illallah, dan iska, kaga wani dan iska ba. Su sun rasa me za su yi ma fa. Wallahi sun rasa me za su taba. Ga wa'in su kuma sun hau can sama. Bakanti la yau ga wasu mutane ciao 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 ciao. Kaga dan iska. Wai ciao ciao yake cewa. A Allah ya kare, Allah ya kare. Allah ya kiyaye, Allah mai mutum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai da alkhairi dan kwari, Allah mai muku, Allah mai muku. Muna ganin ganima, ganima, hatta ma shi na yi ake. Ga wani ya zo da mota zai kwashi kaya. Jibi mota, iya mota za a cil kaya. Inna lillahi wa inna.
Ku gane motar da Allah ran annabi jama'a. Ga wani ma ya kwaso abu, ga wani ya kwaso rabansa shi ma. La ilaha alamin. Kai kwari, Allah mai mana da alkhairi. Allah mai da alkhairi. Ga wasu can a can sama kuna ganin su.
Utilizing everything. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa.
Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Kwankwasiyar Reporters mai taken kowa ci zomo ya ci gudu. A cikin wannan shirin na yau za mu tattauna ne akan dambarwar da take faruwa musamman a kamun ludayi na zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. A tare da ni a wannan shiri akwai
Dr. Mansur Hassan
daga Jami'ar Northwest, wato Jami'ar Yusuf Maitama Sule da kenan daga nan jihar Kano. Dr. Mansur, 'yan makonni kaɗan da fara a mulkin Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, ana ta fama da cece-kuce musamman akan yadda ya faro ayyuka ko kuma ya fara rushe-rushe na gine-gine, musamman waɗanda aka ɗauka ake ganin cewa kamar ba bisa ka'ida aka yi su ba. Me za ka yi cewa dangane da wannan?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan salo na sabon gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf ba wai wani abu ne boyayye ba. Abin da ka faɗa a lokacin da kake kamfen, zan yi kaza, zan yi kaza, ai ba abu ne da in ya kamata ma ka zo a ringa mamaki ya aka kai ba. Idan mutane za su duba dukkanin abubuwan da yanzu Abba Kabir yake aiwatarwa bayan rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano, babu wani abu da ba a yi magana a kansa a baya ba tun lokacin da ake kamfen. Ba wai irin yaudara aka yi aka gaya mutane abin da ba za a iya ba, an gaya mutane abin da za a yi. Lokacin da kuskuren yake faruwa da ita tsohon gwamnati ta dinga aiwatar da wayannan abubuwan da ta ringa yi, makarantu a je a ɗiba a siyarwa da mutane, masallatai a ɗiba a siyarwa da mutane, makabartu, tashoshin mota, kasuwanni wanda bai kamata a ce guraren da an cushe hanya ba a zo a ɗauki kan hanya a siyar. Abubuwa ne waɗanda dama tun lokacin da waccan gwamnatin wadda ta shuɗe take aiwatar da su, already an yi gargaɗi cewa mutane kar su dinga siya. Saboda guri ne da in ka siye shi ka san cewa daman ka zalunci al'ummar jihar Kano. Ka zalunci al'ummar jihar Kano wajen hana 'ya'yan talakawa yin karatu idan makaranta ce. Ka zalunci al'ummar Kano idan ya kasance asibiti ne da talakawa ne suke amfani da su. Ka zalunci al'ummar Kano idan ya kasance inda suke zuwa su yi sallah ne ka zo kai ƙoƙari ka siya, kake ƙoƙari ka gini a gurin ko kai gini a wajen. Saboda haka duka in ka duba ba wai abubuwa ne wanda ba a faɗa ba ko kuma ba a yi gargaɗi a kansa a lokacin da ita wancan gwamnatin da ta shuɗe take aiwatar da su ba. Saboda haka ba wani abu mamaki ba ne, mu kamar abin da muka zaɓa abu domin sa ne yake yi yanzu.
Ok, kamar yadda nake ji masana suna bayani akan cewa idan aka ɗauki master plan na jihar Kano, za a ga cewa kwata-kwata yanzu an lalata wannan master plan ɗin. Kuma bayan wannan, ƙungiyoyi na duniya ko masana na duniya sun yi hasashen cewa nan da 'yan waɗansu shekaru kaɗan idan aka ci gaba da irin waɗannan gine-ginen, jihar Kano, wato iskar da ake shaƙa a jihar Kano ita kanta za ta gurɓace, wanda cututtuka da yawa za su iya kamuwa. Don haka yanzu suna kawo hasashen cewa dalilin wannan cunkushewar da ake a guri guda, ana giggina ko ina, a gina plaza plaza da manyan benaye, waɗannan abubuwa suna hana iska sanyayya, iska mai kyau su samu su shigo cikin al'umma domin mutane su samu lafiya. A baya baya mun ji labarin cewa shi kansa mai girman gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi yunƙurin sai da gidan zu. Masana suka zo suka ta bayani akan cewa gidan zu ɗin na irin abin da yake kawo, bishiyoyin da suke ciki da abubuwan da suke ciki. Shin kana ganin cewa kamar idan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da rushe-rushen nan, kana ganin kuma ba zai zama cewa ya yi affecting ɗin takararsa ta 2027 ba a matsayin ɗan takarar gwamna?
To ai duk wanda aka ce yau aiki ya zo yi, musamman Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba zai dinga jin tsoron wai aiwatar da ayyukan da ya san na alkhairi ne wanda za su taimaki talaka. Talaka ne ya zaɓe shi, kuma dukkanin wannan abin da yake kusan talakan yake taimako. Ba wai yana yin wani abu ne don ya ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi ba. A'a, waɗanda suke ake haɗuwa da su a zalunci al'ummar Kano, kusan su abin yake shafa kai tsaye. Duk inda zaka ce wannan abin ya shafi talaka, to abubuwa ne wanda zaka ga maybe ko kasuwanni ne wanda waɗancan mutanen su suka ci kasuwarsu, maybe suka siyarwa ma da wasu kabilu na wasu jihohin, suka zo suka siyi gurin da tsada sai su ba mutanen mu haya. To karɓar haya shi kansa kaga tun a wannan lokacin gaskiya kuskure ne ka karɓi ma haya irin wannan guraren.
Kamar yadda masana suka yi bayani, shin akwai alaƙa tsakanin wannan rushe-rushen da kuma lafiya ko kuma gurɓatar yanayi?
Akwai alaƙa, saboda idan ba masu kallon ba su manta ba, shekarar ta wuce waccan damunan Wannan ɗan Agundi lokacin da aka zo akan badala ɗin da aka ringa sayarwa, sai da ya kasance ruwa da yana samun inda yake zuwa ya shiga, idan an yi ruwa dai yawansa sai ya zama yana koma gidajen mutane. To kaga wannan ai shi ma abu alaƙa ce ta wannan ta'adi da barna da shi wancan tsohon gwamna ya yi a jihar Kano, wadda ta yi affecting al'ummar mu, mutanen mu kuma da suke talakawa ne wanda ba su da ƙarfi. To kaga ai akwai alaƙa mai ƙarfi. Kuma kamar muka ɗauki gidan zu da kai magana, gidan zu, taimakon da gidan zu yake a wannan wajen, in ka kalli map ɗin Kano, ba mu da wani guri green land sosai da zaka kalla inda zaka ce wannan gurin ana samun iska mai kyau kamar yadda gidan zu yake a yanzu. Shi yake kusan feeding duk wani guri da yake zagaye da inda gidan zu nan yake, ake samun iska mai kyau, lafiyayya, ingantacciya. Saboda rashin irin wannan yanayi na gidan zu da muke da shi a Kano yana cutar da al'ummar jihar Kano, wanda da yawa wannan yana ƙara yawan cututtuka da ake samu. To kaga abu ne wanda shi ma an yi namijin ƙoƙari gaskiya wajen hana shi ya aiwatar da wancan ƙudurin na sai da shi kansa gidan zu. Dan mun tabbatar ba wai ma surutun mutane ne sa ya ki sai da shi ba. Muna da cikakken bayani cewar rubuce-rubuce aka yi wanda aka tura wa su Majalisar Ɗinkin Duniya, su wanda cewar yin wannan sai da wannan gidan zun zai iya ja masa shi kuma matsala akan basussukan ma da zai ringa da yake ciwowa, ko in ce wanda ya ciwa Kano da yawa kuma yake so ya ci gaba da ciwowa.
Dakta, ban katsi numfashinka ba. Ana ganin cewa kamar shi approach ɗin da shi zaɓaɓɓen gwamna yake kamar ba daidai ba ne. Waɗansu suke ba da shawarar cewa ya kamata a ce instead of a dinga rushewa, kamata a ce a dinga karɓar misali gine-ginen a mai da su hannun gwamnati, ya kasance mallakin gwamnati. Waɗansu kuma suna magana cewa ya kamata duk wanda ya bi doka ya bi ka'ida ta wajen siya guri ko gina guri, kamata ya ce a mun yi compensating ɗinsu ko kuma a biya shi wannan gurin yayin da aka zo karɓe. Me za ka ce dangane da wannan abu?
To, idan ka kalli misali shi wannan approach da ake ganin kamar approach ne na wanda bai kamata ba, ko ya kamata a karɓe in an ga gini a ce za a amfani da shi, gwamnati za ta yi amfani da shi. Gaskiya ni ba lauya ba ne, amma yadda na ji lauyoyin suna magana, a doka ba zai yi ga mutum ya zo ya gini ka ce ba daidai ba ne yin ginin a gurin, kuma ka karɓi ginin ka ce za ka yi amfani da shi, ai ba daidai ba ne. Amma yanzu kamar in ka ɗauki asibitin Hasiya Bayero, ai kaga gini ne wanda yake na asibiti aka siyarwa da wani, da aka siyarwa da wani kaga wannan karɓarsa za a dawo da shi. Amma gurin da sai aka zo aka siyar wanda bai ma kamata a zo a ce an yi ginin a gurin ba, cikin makaranta ne, asibitin ne, masallaci ne, ai ba za ka ce kuma ka karɓi ginin za ka yi amfani da shi ba. In ka karɓi ginin kenan ka mai da ginin ya zama cewar a hukumance ka yarda a ginin a gurin. To kaga ai abun akwai bambanci da yadda mutane suke tunaninsa. Mutane sun fi tunani akan za a iya karɓa, bayan kuma abun ba haka ba ne. A doka ba za ka ce za ka karɓi shi irin wannan gurin kai ma ka yi amfani da shi a ginansa yadda ka same shi ba.
A ƙarshe, wace shawara kake da shi ga zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da waɗannan aikace-aikace da ya ɗauko?
To, shawara ta shine duk wani abu da zan faɗa na shawara ko in ce na abubuwan da zai kawo Kano ci gaba wanda shi Abba Kabir Yusuf ya riga ya fara, muna addu'ar ya ci gaba da yi, domin gashi nan muna kallo yanzu an fara fito da programs ɗin da shi ne abin da ya ƙara ɗaga darajar gwamnatin mu ta Kwankwasiyya ta baya, taimakawa talakawa su yi karatu a daidai lokacin da gwamnatocin tarayya da wasu jihohi suke ƙoƙarin su hana ɗan talaka karatu. To shi kuma a daidai wannan lokaci yake ƙoƙarin ya ga wanda ma bai da ƙarfin zai karatu ko bai da ƙarfin da zai iya ma taka inda airport take, za a zo yanzu a ci gaba da fitar da su waje karatu kamar yadda aka yi a baya, kamar yadda aka yi dubannin matasa waje karatu. Kuma duka kowane ɓangare da muka sani wanda yake taɓa talaka kai tsaye, to Abba yana da tsare-tsare masu kyau kamar yadda ya rubuta a cikin littafin kundin yadda zai gudanar da mulkinsa, wato blueprint ɗinsa, ba wanda babu a ciki. Kuma muna sa rai a cikin shekara 4 nan na farko Allah da mutane za su sha mamaki, wanda da kansu za su ƙara yi wa campaign, za su ƙara yi wa Abba campaign akan cewa kowa ya fito ya zaɓi Abba, wanda ma ba su zaɓe shi ba za su haɗu kuma su ce a zaɓe shi insha Allah.
So muna godiya dakta. Waɗanda ba san dakta ba, dakta yana ɗaya daga cikin ɗaliban da suka amfana da tallafin ilimi na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin gwamnatinsa ta biyu. So a taƙaice, al'umma masu biyu mu, muna godiya, ku tara a shiri na gaba insha Allah.
Ko ai famfo ko ai abin da al'umma za su fa'idantu, sai a neme ka da izininka a canza ma wanda bai gaza wannan wajen ba, sai a karɓi wajen a yi ma al'umma. Amma ya karɓa dai yana gwamna ko yana shugaban ko yana menene, wallahi akwai hisabi ranar lahira. Kuma kai da jin daɗin rayuwa har abada ba za ka taɓa jin daɗin rayuwa ba. Saboda me? Ka cuci bawan Allah. Ba a baka izini don kana da mulki ka cuci talakawanka ba. Wa'lamu, ku sani anna.